Kuma wallahi tallahi, ni har ga Allah ba kuɗin bane, dan da kuɗin ne da tuni ina ƙungiyar yanzu, saboda na san an ba da kuɗin, muna nan da shi a ajiye, muna da motoci da aka bayar. To ba shi bane, ni mutunci na yafi kuɗi. Amma idan da maganar kuɗin ce, to ai yanzu mun san an ajiye kuɗin, an ce an ajiye kowane ɗan ƙungiya a neman taro, har da motoci da wasu abubuwan. To idan dan wannan ne, ai da ba za mu yi laifi ba, sai mu kwanta a ci gaba da taka mu, saboda mu muna jiran kuɗi. Ba shi da dangantaka da kuɗi wallahi. Yadda mutum ya mutunta ni shi nake kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ji Triple R ta fita daga rai. Harbin nan da ake ko ɗauke mutane da ake, ba wani ɗan shugaban ƙasa da aka taɓa ɗaukewa. To saboda haka ya zama dole mu tashi da daddare mu addu'a Allah ya gyara mana gwamnati. Ni ina ganin wayewa rayuwance, ni abin da na yadda da shi mu'amala. Kuma akwai abin da tsohon shugaban ƙasa IBB yake faɗi: "If you don't value yourself, go to press." Duk lokacin da baka yi valuing kanka ba, ka cika magana a media, saboda za a tattara maka bayanai, baka san gobe ba, Allah kaɗai shi ya san gobe. A ma'amala da muka yi da yan Triple R, mun yi alkawari da ni da su cewa ni ba zan yi posting ba, saboda ina mutunta ma'amala. Kuma idan aka samu matsala tsakaninka da mutane, ba fushi za ka yi ba ka zo ka tozarta su ko su su tozarta ka. Na yadda da mutunta juna, no matter what, ko da tafiyar ta daɗi ko da ba ta daɗi ba. To ni na yi alkawari da ni da su cewa na tura takardata ta murabus. Tsakani da Allah ni na gaya musu cewa na haƙura, ba zan ci gaba ba saboda wasu dalilai. Bayan mun yi alkawari da su cewa ni ba zan yi posting a page ina ba, kuma har yanzu ban ba kamar yadda ni alkawari. To ga mamaki na, sai na ga cewa akwai wani a cikinsu ya yi posting cewa an kore ni, ni da Fati Keke. Har ma na je kasan gurin da yake nema comment ne dariya, saboda ni na san ba haka akai ba. Tsakani da Allah na aje amicably yadda muka yi wannan a ciki, da mun yi magana da sakatare Bifa, so ne mishi bayanin dalilin ajiyata, ba zai yiwu in ci gaba da mu'amala irin wannan ba. Wannan shine.
Menene dalilin ka na ficewa daga wannan ƙungiya?
Eh, dalilin ficewa ta abu ne wanda ni na san shi. To amma tunda wasu daga cikinsu sun yi posting, zan iya faɗan dalilin da ya sa na fice. Kowane ɗan adam akwai irin abin da zai iya ɗauka, akwai wanda ba zai iya ɗauka ba. Da yawa mutane, kamar hira da Malam Rabi Rikadawayi, ya faffaɗi maganganu a dunkule na irin exactly abin da ya faru, amma to me ni ba wannan ba ne.
Menene?
Abin da ni ya sa ni na ji na yi na sare daga tafiyar ƙungiyar nan, alƙawarurruka ne da kuma yadda aka tsaye da tsari aka karya. Kuma abin da na yadda da shi, duk abin da aka karya tsari yanzu, to nan gaba lalle za a karya shi. Sam ina jiye mana mu da muke cikin ƙungiyar nan, saboda akwai jadawali na tsari da muka yi na ɗaura ƙungiya, yadda idan aka yi ba za a yi deviating daga wannan ba. Kuma a ilimance kowa ya riga ya sani da a ce anewa constitution karan tsaye, da shugaban ƙasa ma bana ji zai kwana 2 za a canja shi. Wannan constitution ɗin tun na 1999 shi muke ta tafiya a cikinsa, kafin a yi magaran bawul ba ƙaramin abu ba ne. To amma idan aka ce ƙungiya ta riga ta zo, ɗan adam guda ɗaya ne zai deciding me za a yi, to lalle lalle duk mutumin da yake da ilimi ko kuma ya san abin da yake zauna a nan gurin, shi ya kashe kansa.
Kamar ya mutum ɗaya ne zai yanke hukunci?
Kamar misali yanda Malam Rabi Rikadawa yake faɗi a cikin hirarsa da naji, cewa akwai wasu 'yan tafiye-tafiye da muka yi, akwai wasu 'yan dokoki da aka yi, akwai kuma wani tsari da aka yi, ko kuma in ce wani tsari da aka yi a lokaci ɗaya aka yanke mana hukunci da shi. To ba ma wannan ba ne matsalan a ciki. Previously a cikin tafiyar akwai abubuwan da suka faru shi irin wannan. Allah ya saka wa shi sakataren namu da alheri, wato Bifa. Akwai wani zama da muka yi, tun daga nan ma na san cewa ni ba zan iya yin wannan tafiyar ba. Shawarwari ne ake yin su, akwai rubutu da aka yi na constitution ɗin tafiya. A lokacin nan dole mu yaba Bifan shi kansa, saboda an zo ana magana akan zancen percentage da kuma irin shawarwari da za a bayar. So akwai abubuwan ma da basu zo ba ake yi, tunda an ɗora akan cewa ga abin da za a yi tsari don mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, kuma mu taimaki kanmu. So lillahi wa rasuli, ni na kalli wannan abin a tsari, tunda ni da ba dan siyasa ba ne. Wannan karan ne na ga ya dace a ce in shigo cikin siyasa, saboda na gani mutane da yawa suna tunanin mu cewa 'yan fim da 'yan jarida za mu iya ba da gudunmawa. To ba za mu iya ba da gudunmawa ba, saboda idan baka je kusa da inda za a ji muryar taka ba ma, ba wanda zai saurare ka. In ka tafi ganin minista, sai kai wata 2 ma 4 wani baka gan shi ba. To ta ina za ka iya ihu a jika?
Sannan kuma akwai a lot of disappointment. To amma mu koma kan waccan.
Wallahi sai ya kare. Tinubu zai kare. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. In 'yan Najeriya suka ce ba su yadda ba, wallahi ba yanda zai yi. Tsaya in faɗa maka, kaga caccaka? Idan muka ci gaba, ko gini ko da dutse ko zuciyarka ta dutse ce, sai ta fashe. Dan al'umma ba su yadda ba. Allah ya fi ƙarfin Tinubu. Tsaya in faɗa maka, 'yan Najeriya sun fi ƙarfin Tinubu.
Kunnen uwar shegu zai yi da su.
Bai isa ba. Tinubu bai isa ya mana kunnen uwar shegu ba, wallahi bai isa ba. Za a fidda shi, zai fita.
To amma dai ba da ƙuri'a ba, Hajiya.
A'a, to ai maganar ita ce. Yanzu ma ai ba a kai ga kuri'a ba, ba dai ya ƙwace kuri'a ba. Ya ƙwace shi ne INEC, waye waye duk yayi ya gama, ba zai kai ba. Ko kai waye a cikin Najeriya, baka da wuta, baka da ruwa, baka da ƴaƴan iliminka babu, baka da tsaro, duk ilahirin komai sai kai wa kanka. Duk kuɗinka a Najeriya, duk satar da za ka yi a Najeriya, ƙarya kake ka ce bari in fita waje in sha iska ni kaɗai. Amma sai ka je Ingila ka fita ka sha iska, sai ka je America ka fita ka sha iska, sai ka je Dubai ka fita ka sha iska. Kana yawon ka a titi, hankalinka a kwance. Me isa kai baka tunanin cewar ya me isa a ƙasar ka ba za ka iya yi ba? Duk kuɗinka, duk satar ka, ka san cewar kai ma kanka baka da tsaro. To wannan kai jin daɗi ne a gurinka?
Babu.
To idan kai ba jin daɗi ne a gurinka ba, ina da miliyoyin mutanen da aka haɗa kai da kan da su da kai ana sa su cikin akuba, ba su da cin yau, ba su da na gobe, ba su da tsaro, ba su da ilimi, ba su da komai, sai babu. Ka ce kai ka zauna hankalinka a kwance, wallahi ƙarya kake. Duk wanda yake tare da Tinubu yau yana tare da shi ne don abin da yake samu ko zai samu.
Ko wani abu da yake karewa na muradansa.
Shine to duk dai abin samun ne dai.
Duk dai wato muradi dai na kai, na son kai.
Saboda da aka zo ana zancen cewar musulmi suna kashe kiristoci kaza kaza, ok, bai taba zuwa musulmi jaje ba, me amfanin ma jajensa in the first place? Idan da gaske ne ana son kiristocin, a hana kashe su mana. Me amfanin jaje? Bayan ya je ya wulaƙanta kiristocin Plateau, maimakon ya shiga ma, shi da karan kansa yana tsoron ma ya shiga cikin Plateau din, tabbatar ba zai iya ba su tsaro ba. Bai shiga ba.
Wuta ce babu a filin jirgi.
To me yasa ba wuta? A ce shugaban ƙasa har yana complain cewar babu wuta a filin jirgin sama. To laifin waye ma da babu su? To da baka san babu wuta ba, me yasa baka je da wuri ba? Ka zo ka tsaya kai musu wulakanci, kuma kana tafiya aka sake wani sabon kisan gilla. To ina za ku ce yana son ku? No, ku je ne yan arewa ku ta kashe kanku. Kullum abin da nake faɗa wa al'umma arewa shine kowa ya dinka tunawa, ba fa wanda i zaɓi iyayensa bare matsuguninsa. Kowa abin da Allah ya bashi ne. Ka tashi ne kawai ka ganka musulmi, ka ganka bahaushe, ka ga na ga kaina ba kanuwa, ba ni na zaɓa ba.
Hajiya, kiran ƙarshe da yake lokaci yayi.
Yes.
Kiran ƙarshe ga 'yan arewa da 'yan Najeriya baki ɗaya.
Kiran ƙarshe shine duk abin da ke zagayen wajen gida sai ya shigo cikin gida. Duk abin da kuka ga gwamnatin nan tana gallaza wa talakan arewa, kuma karnukan farautan in har ya dawo, ku ne target. Saboda me? Ina so ka gane cewa shi Tinubu yayi mulki ne. In ka dubi mulkinsa na Lagos, an ka dubi mulkin Tinubu a Lagos, bai taɓa yadda duk wanda ya ɗauko, misali a ce ya ɗauko ka ko a ce ya gina ka, daman kai kanka kana da potential ɗin, kai ma kanka akwai darajar da Allah ya baka, zai amfani da kai. Kuma in ya dinga amfani da kai, sai ya yi amfani da kai har sai ya shaƙe maka makogwaro. Kuma in ya gama, shi sa duk yawanci waɗanda suka zama gwamnoni da ake cewa ya kafa su, ya yi musu gwamnoni, ya yi wasu, guda nawa ne yanzu suke tare da shi? Me isa? Kuma Tinubu a tarihin ƙasar nan shi kaɗai ne gwamnan da ya yi mataimakan gwamna sau guda uku. Me isa? Saboda shi Tinubu a rayuwarsa baya so a ce kai yau Kana da kima, kana da daraja, kana da mutane, kana da arzikin da ko da taimaka masa kake da shi, amma yana jin cewar kai kishiya ne.
Da Obasanjo ake ma irin wannan kallon, ba Tinubu ba.
To yanzu dai Tinubu mukewa.
To Hajiya, Tinubun nan dai tun da muka fara shirin nan babu wani abu guda abin kirki da aka ce yayi. Duk da kuma shi ya faɗi wasu abubuwa na alheri da ya yi ma Najeriya.
Kaman wani?
Na daidai ya faɗi ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan, yanzu asusun ajiya na ƙasashen waje ya ƙara kumburi daga yadda yake zuwa abin nan kuɗaɗe masu kima yanzu. Ya kuma ce ya dawo da kiman Najeriya saboda kai wanda ya rinƙa ƙasashen waje don a dawo da kiman Najeriya a idanun duniya. Sa'an nan ya baiwa gwamnoni maƙudan kuɗi saboda su kakkaɓe fatara da talauci su kuma yi ma talakawa aiki. Kin ga ashe in ma aka tashi nuna yatsa, kamata a nuna yatsa ga gwamna, domin Tinubu ya bashi talakawa su danna gwamnoninsu su faɗa musu inda suka shigar da dukiyar da Tinubu ya ce ya basu. Ko dai gwamna shi fito shi ƙaryata Tinubu cewa ba ni ba a bani ba, ko kuma shi gaya ma talakawa an bani amma ga inda na sata. To duk waɗannan abubuwa, sannan akwai 'yan aikace-aikace, Hajiya, da Tinubu ya yi nan arewa waɗanda na ji gwamnatinsa suna faɗa cewa hanyar nan babba da ake yi daga Zaria zuwa Gusau zuwa Sokoto, da wata da aka ɗauka daga Sokoto za a kai ta har Lagos, wadda ta bi cikin jihar Kebbi, jihar Neja da sauransu, duk Tinubu ne ya assasa su. Me yasa ba a faɗin alheri?
Waɗannan hanyoyi sun daɗe ana yin su. Malamin gadi, kai ma ka fi ni sani don kana bin hanyoyin nan.
Eh to, amma gwamnatin sa dai mu abin da muka ji tana faɗa kenan.
To dan ta Abin da ka gani a ƙas kai ka kullum kana bin hanya.
Me yasa ba a faɗa alherin sa?
Kullum kana bin hanyar nan, kowa yana bin hanyar nan kullum, ba abin da aka yi a gurin nan. Ɗaya kenan. Na biyu, magana tattalin arziki, ai karya tattalin arzikin ƙasa yi. Abin da yasa na ce maka haka, ina da dalili. Kaga a dokance Tinubu ana rantsar da shi ya ce ya cire tallafi. Da ka cire tallafin mai, wa ka cirewa?
Na'am, na mai.
Waye ya ci riba? Turawa ne. Da ka zo kullum yana cin bashi bashi. Idan har tattalin arziki, ai duk ƙasar duniya, ni ɗalibar tarihi ce. In ka ɗauki China misali da Japan, zan faɗa maka abin da isa Japan ta riga China ci gaba shine Japan ta ƙi cin bashi, ta ƙi cin bashin Tura, China ta dinga cin bashi. To idan dai za ka ci bashi, dole sai ka karya da daraja kuɗinka. Shi isa lokacin da Tinubu ya karɓi mulki, a nawa naira take da dala? Yau a nawa take? Yau fetur, yau diesel, yau zan siya ₦2,000 ne. Abin da za ka siya naira 170, yau 2,000 na siye shi. To ta ina za ka yi generating lantarkin ma da masana'antu za su yi aiki da su? Masana'antu duk sun kare. Ba ka da muta al'ummar ƙasarka, ka karya darajar kuɗinka yanda ba su da kuɗin da za su sai abun da ma ake sarrafa. Idan al'umma ba su da purchasing power, ba su da kuɗin da za su ciniki, su hada-hada, ai masana'antu ba za su yi abin nan ba. To kuma ai da masana'anta ake gane ci tattalin arziki da cinikayya. Wanne ne ake yi yanzu da ake samun ci gaba? Babu, ba ci gaba a harkar ciniki. Ga su nan dai komai ya kuma kana samun kuɗin shiga kake ciwo bashi, kullum sai ka ciwo bashi. Bashin da kake ci, ta ina zaka, me kake yi da bashin?
Tumadala, wannan tambaya daga Hajiya Naja'atu Muhammad